Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Cikin fushi da ɓacin rai, Teemah Makamashi ta fito ta gargaɗi mutanen da suke yaɗa labarin mutuwar Maryam Waziri. Kamar yadda a yanzu haka ta fito cikin ɓacin rai ta yi wani zazzafan martani akan mutanen da suke yaɗa labarin. Haka zalika kuma ta gargaɗi waɗanda suke ɗauko bidiyonta a lokacin da take gadon asibiti da hotunanta suna wallafawa na cewa ta rasa ido, ta rasa baki, ta rasa kunne. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon nata ku saurara ku ji irin maganganun da ta fito ta yi akan masu yaɗa labarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan jaruma Teemah Makamashi ta fito ta gargaɗi mutanen da suke watsa labari akan mutuwar jaruma Maryam Waziri da kuma labarin da ake watsawa mara daɗi a kanta, inda a yanzu haka ta fito cikin fushi da ɓacin rai ta ja kunnen waɗanda suke hakan. Ga cikakken bidiyon nata ka saurara ka kalla domin ka ji abin da ta bayyana.
Gaskiya wasu mutane kuna bani mamaki. Mai hankali ne zai wannan abun? Gaskiya baka kyauta ba. Wallahi baka kyauta ba, kuma wallahi sai an yi kira na gaggawa na meeting a kanka. Ka shiga cikin ɗakin majinyaci, bai san bata san yarinya nan bata san inda kanta yake ba, tana fama da laruran da Allah ya ɗaura mata, ka je ka ɗauko hoto ka zo ka nuna wa duniya halin da take ciki, a ce maka me ka samu me? In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk abin da kake nema ba za ka same shi ba. Wallahi azim, duk abin da aka ne kake nema in dai akan followers ne ba za ka same shi ba, kuma wallahi sai mun ɗauki mummunan mataki akan ka. Ai mun gane ka. Ka shiga ka ɗauke ta a hoto tana cikin wani hali bata san inda take ba. Eh, madadin a mata addu'a Ubangiji Allah ya kama ta ɗauki ya fitar daga cikin wannan azaba da take fama, sai ka je ka ɗauki hoto ka zo ka nuna duniya. Wa za ka burge? Wa za ka burge? Me za ka samu? Wannan social media da kuke gani fa sai fa mun kiyaye, mun yi a hankali. Ta yi accident, ɗanta ya rasu, bata san inda kanta yake ba. Ƙanin mijinta ya mutu, bata san inda take ba. Kawai ka je ka ɗauki hotonta don ka zo ka a bi ka ko ka tara followers ko kuma ka tara viewers, shikenan ba ta ita kake ba, ta abun duniya kake. Wallahi azim ba za ka samu abin da kake nema ba, kuma duk shekarunka wallahi sai an hukunta ka. Wannan rashin hankali ne, dabbanci ne da rashin tunani. Da girmanka da wayanka da hankalinka ba ka da imani ne ka zo ka yi posting ɗin wannan abu haka a duniya? Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, babu kuma wanda ya fi ƙarfin larura Allah ya ɗaura masa, ba wanda ya fi ƙarfin haka. Hanni mai magana, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddarar Ubangiji. Madadin a mata addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ka mata ɗauki, Allah Ubangiji ya ji ɗanta, Allah ya ji ƙanin mijinta. Madadin a haka sai ka je ka ɗauko hotonta bata san inda kanta yake ba ka zo kai posting. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanka, wallahi wallahi daga kanta ba za ka ƙara ba. Wannan ai tozarci ne. In iyayenka aka yi wa haka ko mahaifiyarka ko ƙanwarka aka yi wa haka, za ka ji daɗi? Wai me muke nema ne a duniya a social media nan? Shi yasa a social media za ka ƙare kuma babu abin da za ka samu. Yanzu kai ka je ka ɗauki wannan abu, an hana shiga wurin Maryam, an hana shiga gunta, sai da ka bari yar uwarta ta shiga, ka zo ka shiga, ka je ka yi snapping hotonta ka kawo duniya don ka burge wa za ka burge ta kiki azzalimi mugu kawai. Wannan irin rashin hankali ne, mara mutunci, mara tunani, mara lissafi, shekarun banza kai wallahi al'azim. Tur da halinka wallahi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda jaruma Teemah Makamashi Ta fito ta bayyana abubuwan da wasu suke yaɗawa wanda bai dace ba, inda a yanzu haka ta ja kunnen waɗanda suke aikata abin. Haka zalika, a yanzu haka ba kamata ya mutane su ringa wallafa bidiyon nata wanda take kwance a gadon asibiti ba da hotunan nata, domin kuwa hakan zai jawo rikici a wurin mutane. Inda a yanzu haka, mai sauraro, muna fatan Allah ya bata lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinta. Amin summa amin. Kamar yadda a yanzu haka jaruman Kannywood da dama su ma sun fito sun yi maganganu a kan hakan. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna fatan Allah ya bata lafiya kuma Allah ya ji ƙan ɗan nasu da ya rasu. Amin summa amin. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.